Ita ka san ya ƙariya sai ta ce manzo Allah kaga yar tsokar da muka, sai manzo Allah ya ce wannan ita ce kawai wadda muka yi asara. Wannan da ta rage ɗin nan ita za mu ci mai kashi. Waccan ku duk sai mun ganta ranar kiyama Allah mai mana da abunmu. To amma yanzu kan aka yanka rago gidanka sai a wata uku ana ci. Wani sahabi saboda kyautata makwabtan shi da ya layya ya yanka tun lokaci bai ba, da ya yanka layyan nan kafin a tafi idi. Ana zuwa idi annabi ya hau mimbari ya ce duk wanda ya yanka ragon layya kafin a yi sallar idi layya ba te ba. Sai ya ce ca ya manzo Allah to ni kwa lallaya aka kenan na yanka tawa saboda na ga makwabtana suna kwaɗayin nama neman maza na yanka aka soya musu. Manzo Allah ya ce ragonka ya zama ragon sallah amma ba ragon layya ba. Sai ya ce to ina nan da wani dan matin burin dan akuya ko shekara ɗaya bai ba. Annabi ya ce to tun da ka kyautata makwabtanka ne saboda haka ka riga ka yanka ragonka to ka yi da wannan, amma bayan kai bai halatta wani ya sake da dabba da bata kai shekara ɗaya. An tausaya mai saboda ya tausaya wa talakawa. Ka mutunta makwabtanka, ku zauna lafiya. Ku duba da sai ka gan aka zo anguwa kamar nan ɗin nan sai gari ya waye lokacin sanyi an share fili haka, duk yaron da ya fito sai a tsugunar da shi a mishi kaciya, ko ba a san ɗan gidan waye ba. Yawan su ɗin nan sai a je duk sai a siyo musu bunsure, kowa a siyo mishi zakara, duk a raba musu saboda makwabtaka. Don haka a da duk inda kaga dattijo kaga baba. To amma yanzu fa ba wannan makwabtaka, don haka duk inda kaga wani dattijo tsoho ka gani ba ga baba ba, ba za ka ce mishi baba ba, tunda shi ma 'ya'yan shi ya sani, to kai ma baka san shi ba. Da ya zan ba makwabtaka sai al'amari. Cutar da makwabci bai halatta ba. Manzo Allah ya ce makwabcinka in ya nemi izini ka bashi dama ya jingina katangar shi jikin taka, manzo Allah ya ce ka bashi. Baka da wani hamzari da zaka ce ai nan gaba 'ya'ya za su yi rikici. Ba su yi ta rikici akan gidan ƙasa su da ake fatan za zama injiniyoyi nan gaba su je su karanta building su karanta kaza su zo su kankara gidaje. Akan katangar ƙasa kake tunani nan da shekara 100 za a yi faɗa? Ka bashi ya jingina. Jama'a mun gane wannan? Ba kyau cutar da makwabci. Wani sahabi ne sai makwabcin shi ya gallabe shi. Manzo Allah ya ce ka yi haƙuri. Ya zo ya ce ya manzo Allah ya gallabe ni. Manzo Allah ya ce ka ƙara haƙuri. Dan duk sanda makwabcinka ke cutar ka kake haƙura kana da wani lada na musamman. Ya sake zuwa ya ce ainihin makwabcina ya gallabe ni ya manzo Allah. Manzo Allah ya ce tunda ba za ka iya haƙuri ba ka je ka kwaso kayanka kakaf ka zo ka zube a bakin titi. Ka koma ka runguma hannu a kusa da kayan. Ya je duk ya fito da kaya, firiji ne, gado ne, gadon bono, kwa duk ya fito da su sai ya zo ya tsaya a bakin. Wani lafiya? Sai ya ce ai zan tashin ba anguwan ne makwabci na ya dame ni. Ka ce kar Allah ya tsine mishi albarka sai a wuce. Wani lafiya? Wallahi makwabci na gallabe ni ne zan ba anguwa, kai Allah wa daren shi. Ai makwabcin nan da ya ji tsinuwa ta yawa sai ya ce dan Allah ka kwashe kayanka ka koma, wallahi ba zan koma ba. Kaga manzo Allah ya maganin matsala cikin ruwan sanyi. Shi yasa wani Reverend Father a Ingila ya miƙe an kira taro wai yaya za a yi, ana neman shawarar masu ilimin boko da manya-manyan malaman kiristoci, ya za a yi duniya ta rikice ko ina yaƙi ake, ya za a yi a sulhunta ta. Reverend ɗin nan sai ya ɗaga hannu ya ce kai ku saurara, kar ku ɓata mana lokaci. Ya ce wallahi da annabi Muhammadu annabin Larabawa na da rai, duk rikicin duniyar nan da ake da ya ɗinke shi yana kwance yana shan shayi. Amma majalisar ɗinkin duniya, majalisar kaza, kullum sai ƙara ɓarka duniya take yi. Ya ce wallahi annabi Muhammadu shi kaɗai zai iya maganin rikicin nan. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa sahibi bil jambi, hakanan abokinka wanda ainihin yake ainihin waljaril junubi wa sahibi bil jambi, hakanan abokinka aboki na nesa, a ce ba ku haɗuwa ko ina sai a aiki, sai a ofis, sai a kasuwa, sai a gona, a nan abotar take. Allah ya ce ka kyautata mishi. Wa ibn sabili, haka nan matafiyi. In mutum ya miƙe ya ce jama'an musulmi kun ganni ni matafiyi ne, guziri ya yanke min, in kana da hali taimaka mishi, in baka da hali kawai rabu da shi. Amma kaka ce nan muka taimaka wani ashe makaryaci ne, a'a, wancan makaryacin ma da kuka taimaka kuna da lada. Dan san da kuka taimaka mai ku ba kun taimaka bawan Allah bane? Daga baya bayyana makaryaci, ladan ku na nan. Garin haka ne wani ya miƙe a nan kasuwa yana neman taimako, ya ce jama'a an aiko uwata ba lafiya a Kano, ku taimake ni da kuɗin mota. Hai kai da Allah macuta kawai, nan ma wani ya tsaya macuci.
Da aka tashi an yi sallar la'asar kawai sai kama hanya, sai aka je can wani ya tafi gona. Da la'asar zai gewaye gona kawai sai ya hange shi, gashi nan ya kama hanya da kafa zai tafi. Shi yasa a taimaka wa matafi, in matafi ya zo ya ce guziri na yanke, jama'a ku taimaka min, ɗibi ka bashi, ba kai asara ba. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, ku rage amnan ma. Haka nan ainihin bayinku da kuka mallaka, Allah ya ce ku kyautata musu. Inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wani mai takama mai alfahari. Ba so kana tafiya kana takama, wai baka magana da kowa, wai kai ne ranka ya daɗe, wai kai ne yallaɓai, wai kai ne babban alhaji, wai kai ne babban malami. A'a, Allah baya son alfahari. Ka saki jikinka kai hudda da jama'a. Allah kai ba kowa ba ne. In kana son a gane matsayinka bari a je a ganka aljanna, to nan ne aka san matsayinka. Amma wallahi a duniya idan rawani bandir guda ne a kanka saboda girman rawani, carbinka in yana kewaye Ka'aba saboda shehuntaka, sarauta ta kai sarautar da ka mallaki duniya kamar Annabi Suleiman, bari a tashi kiyama tukuna a ganka aljanna, nan ne matsayinka ya bayyana. Amma a duniya ba a gane matsayin mutum. Don haka kana tafiya kai tafiya irin ta bayin Allah. Amma sai ga wani ya keta layin nan gaba ɗaya wai ba zai gaida kowa ba, kuma duk ya san su, ba zai kowa sallama ba. Saboda me? Saboda tsabar sarauta, saboda tsabar kuɗi. Wai sai wani ya taso ya ce ranka ya daɗe alhaji barka da fitowa, wai sannan zai ce barkan ku da barkan ku da, amma da wai zai wuce kawai. Da a ce ya isa ran da ya mutu sai kai kanshi kabari, ko kuwa? To amma yana kai kanshi kabari sai mu ce to wannan anya ba arnan tibi ba ne, tibi ne suke kai kansu kabari saboda tsafi. To Allah dai ba ya son mai alfahari. Jama'a kun ji ayoyi na farko daga cikin waɗanda za mu yi magana akai. Aya ta gaba Allah ya ce qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum. Mushrikan Makka suna da ta'addanci, kowa sai ya dubi abin da ran shi ke so sai ya ce wannan haram ne, kaza haram ne, kaza haram ne. Sai Allah ya ce kai ku tsaya, ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ku taho in karanta muku dokoki, in karanta muku abubuwan da Ubangijinku ya haramta muku. Allah tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku haɗa Allah da komai. Wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma ku kyautata musu. Kun ga irin waccan aya kenan. Wala taqtulu auladakum min imlaqin, kar ku sake ku kashe ƴaƴayenku saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum wa iyyahum, muke azurta ku iyayen kuma muke azurta su ƴaƴan. Kisan ƴaƴa nan ko irin na jahiliyar da ko irin na jahiliyar yanzu. Jahiliyar da mutum in yana da ɗa yana tsoron kar ɗan ya taso saboda talauci ya fanɗare mishi sai ya kashe shi. Ko kar ‘yar ta taso saboda talauci ta je tana zina sai ya kashe ta. Ko saboda talauci ya zo aurar da ita bai da kuɗin gado, bai da na katifa, bai da kuɗin kaza da kaza sai ya kashe ta. Wata rana Sayyidina Umar ana zaune a fada sai a ga ya fashe da kuka liris kamar an aiko mai da mutuwa. Wata ran kuma sai a ga ya kyalkyale da dariya. Aka ce ranka ya daɗe wai lafiya? Wata ran haka siddan kuka, wata ran haka siddan dariya. Ya ce wallahi na tuna inda Allah yake cewa wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Yar da aka kashe ta aka binne ta ranar kiyama ita Allah zai ciyo kwalatta ya ce ke me kika yi ubanki ya kashe ki? To wadda aka kashe in ya zan an ci kwalatta ana tuhumarta, dan Allah wanda ya kashe ta bai shiga uku ba? Ya shiga uku. Umar ya ce to na taɓa kashe 'yata a jahiliya ne. Ina da 'ya sai da ta cika budurwa dab da za a aurar da ita. Na je na haƙa rami a daji, sai na ce zan kai ta ƙauye wurin dangi na ta je gaishe su. Ya ce ina zuwa sai na hankaɗa ta, na rinka danna ƙasa a kanta tana ihu, sai da na matse ta na tabbatar ta mutu tukuna sannan na ɗaga na taho. Ya ce to in na tuna wannan ɗanyen aiki da ne shine sai ku ga na fashe da kuka ba gaira ba sabab, dalili kenan. Ya ce in kuma na ga irin rahamar da Allah ya mana, da ga irin ɗanyen aikin da ni, da ɗan tauri ne ni ɗan ta'adda, na kashe mutanen da ban san iyakarsu ba, ya zan yau ni ba ma gama garin musulmi ba, ni ne sarkin musulmi. Ya ce shi yasa sai ku ga haka siddan na fashe da dariya. Jama'ar musulmi, ‘ya'ya rahama ne, ‘ya'ya rahama ne. Kar ka sake ka kashe ‘ya'yanka. Saboda me? Saboda tsoron talauci. Abin da ake so shine kai uban ya zan kana da sana'a, to in 'ya'yanka suka taso koya musu sana'arka. Abin da ke lalata mutane, Musamman yanzu wai wani zamani ya zo, kai tinka ne ko tela ko bakanike ko makeri, wai gari ya waye ba makarantar boko ba ta islamiyya, wai ba za ka ce wa ɗanka ku tafi yana miƙo maka kaza yana kaza yana kaza a wurin kanikanci ko wurin ɗinki ba, wai ai shi ɗan boko ne. To waye yake keken ɗinkin ba ɗan boko ba? Gudumar da kafinta ke duka da ita waye ta in ba ɗan boko ba? Amma wai sai mutum ya ce ka san su 'yan boko ne, sai ga mutum ya bar ƙarti a zaure, sun sa disco suna tarawa, sai kafa ta ɗauke da rana tsaka su kwaso 'yan jama'a su ta ɗirka musu ciki. Shi kuma uban yana can yana wahalar noma. To kai Allah ya yi ka ne ka wahala kamar jaki, su kuma Allah ya su ji daɗi ne kamar dawakai? A ina aka yi wannan kason? Ɗanka ka nuna mishi sana'arka kowace ko sharar kwata ce. In ka karɓi kwangilar sharar kwata, to ɗanka ya ɗauko min jagara ya faro daga can, kai kuma ka faro daga can. Na ɗaya ka saman mai sana'a, na biyu ka cire mai girman kai, ba zai taɓa yin girman kai ba har abada. Ba injiniya ba, ba dakta ba, ko shugaban ƙasa ya zama, wallahi ba zai girman kai ba, domin shi girman kai ƙarya ne. Ina ma'ana ƙarya ne shine in ka taso ba a cire maka shi ba sai ya zauna, ana cire maka shi ba za ka yi ba. Yanzu ba da nisa ba nan kudancin Zaria ba wani ɗan kudancin Zaria da bai iya noma ba. Muna makaranta za ka ga an ba da hutu, kowa na munna zai je gida, su sai su zaman su, sai su ta karɓan ainihin noma suna yi. Sai mutum ya karɓi noma ya kama kwana 7 yana yi, sannan sai ya tafi gida, saboda waɗannan kuɗin da su zai ci abinci, kuma in ya je noma zai tawa uwar shi ko uban shi. Don haka yanzu ko kwamishina ya zama ko na menene yana nan ya iya noma. To amma mu sai muka sangarce, muka sangartar da 'ya'yanmu, ba ma nuna musu tarbiyya. Rashin tarbiyyarsu akan sana'a abin takaici, da tun ana kama bakin barayi, yanzu duk inda aka kama barayi a anguwa 'yan anguwar ne. Yanzu dan Allah bai kai abin kunya baran nan a gangaren anguwannin can aka kama barayi na dabbobi guda 7, dukkansu 'yan anguwan ne, an san su. Dan Allah wannan ba abin kunya ba ne? To yanzu wannan bai zama abin kunya ba, ya zama. To yau da a ce ka ɗauko yaron naka tun yana ƙarami, kai kafinta ne, ka ce riƙe maka nan, kuka to in ya saba da wannan shi kenan. Amma ka sake ba kai tarbiyyar shi ba, ya girma ya san garce, ka san abin da zai biyo baya? In a commercial yake, duk 'yan matan commercial ya biya cika su da ƙarya. Duk inda wani fallelen gida yake a anguwarsu zai ce nasu ne, kuma ƙarya yake, gidansu na tubali ne. Idan a gwamnan da yake ko a cindit ko a duk 'yan matan nan ya hure musu kunne. Sai kaga sun je, sai kaga kawai yaro ya je ya samu wani kankareren flat sai ya karkace haka, wai sai a ɗauke shi hoto saboda ƙarya arziki. Sai ga ya sa a cikin notebook da budurwar shi ta ce, ah, to kai wani da Allah ba nan kofi note ɗin mana, sai ya ɗan soka hoton a ciki. Ah, Ahmed wannan kuma fa sai ce, haba mu na wasa ne yarinya, wannan ɗaya daga cikin gidajen hayan mu ne. Bai taɓa kwana a gida irin wannan batun da aka haife shi, amma ka ji wai ɗaya ne ma daga cikin gidajen hayansu saboda iyawa da mallaka. To yaron da ya samu kan sha irin wannan halin da girman shi, in ka ce ya zo ya share kwata zai yi? Ba zai ba. In kai tela ne ka ce ya zo ya zauna, zai zauna? Ba zai zauna ba. In tinka ne kai ba zai zauna ba. Me yasa? Zai ji kunyar yana zaune yana kwale-kwale, in ya hangi wata budurwar shi ta zo sai ta ce, a ba kai ka ce flat ɗin nan naku ba ne, ashe yau ka ga makaryaci kaza, ka ga ya kunyata, to sai ya ki. Saboda haka jama'a, wallahi dole ne gaskiya saboda Allah mu tattali yadda za mu nuna 'ya'yanmu sana'o'i. Wannan haƙƙi ne a kanmu. Karatun boko sana'a ce, amma ai bishiya ce karatun boko, bishiyar dabino ce, ba da wuri ake ci ba. Kuma ku tafi ƙasashen Asia ku gani, ƙasashe irin na China da makamantansu, me suka yi? Akan sana'o'i suka dogara. Ƙasashen Malaysia, Indonesia, ƙasashen Pakistan, sai ka ga yarinya budurwa, mecece sana'arta? Saƙa ƙwallo. Ƙwallo wannan da ake bugawa, sai ka ga a yini ɗaya za ta saƙa guda 10. Ina sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, Sai na ga wata yarinya Indiya tana kyalkyala dariya, sai na ce a me take wa dariya? Sai ta nuna wani dattijo take wa dariya. Na ce to ai nan ba a yi kowa ya ɗaura zanin harami ne bai iya ba, yana suɓalewa. Na ce ai nan ba a yi wani dariya, ibada ake yi. Sai na ce a babanki ya biya miki umra? Sai ta ce a ƙosai take yi da haka har ta biya wa kanta ƙosai. Kuma har competition suke yi tsakanin ƙasashen India, Pakistan, Bangladesh, 'yan mata da kansu suke biya wa kansu hajji da umra. Ta yi sana'a ƙosai, tsintsiya ce za ta rinka mata ado da roba, da haka za ta tara kuɗin har ta biya Makka tun ba a yi mata auren fari ba. To amma mu fa namu yaranmu sun lalace jama'a. Ku duba wannan watan da yake watan bukunkuna ne, kowace yarinya ta ce sai ta yi anko, kuma ba ta aikin fari sai na baki. Saboda Allah, ubanta talaka, uwarta talaka, wanta talaka, amma sai ka ganta da ƙanƙareren leshi na 7,000. Nan ta je a yi zina da ita a bata 1,000, nan ta je a bata 500, nan a bata 700, da haka za ta ganganta. Kuma kai tun da kake baka taɓa sai mata atamfan naira 1,000 ba, amma kuma ka ganta da leshi na 7,000 amma ka sa ido. Ya kamata ka bincike ta ina ta samo shi, ya aka yi. Wallahi jama'a, tarbiyyar 'ya'ya tana da wahala, shi yasa kuma akwai ɗimbin lada a kai. To musamman 'ya mace, annabi ya ce duk wanda ya haifi 'ya'ya mata guda biyu mafi karanci ya iya tarbiyyarsu ya aurar da su lafiya lau, annabi ya ce haka za mu zauna a aljanna kafaɗa da kafaɗa, ga kafaɗa ta ga tashi, wa hasuna ula'ika rafiqa. An aka ce annabi ne abokin zaman ka, ka more. To amma zai yiwu ka bar 'yarka tana iskanci? Ba zai yiwu ba. Allah ya taimake mu. Allah madaukakin sarki ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana. Alfasha ta sarari da ta ɓoye kar ku kusance ta. Saboda a jahiliya suna ganin zina ba laifi ba ce, amma an yi a bayyane ne take laifi. Sai Allah ya ce a ƙarya kuke mutanen jahiliya. Zina ta sarari da ta ɓoye to kar ku kusance ta. To yana daga cikin kusantar zina jama'a, wallahi irin wannan taɗi da muke bari ane a anguwanni. Kaga garsame miyar budurwa, kaga sangwame man saurayi ƙarfe 12:30, amma wai ba su gama taɗi ba. Suna taɗin yana zaune, ita ta ɗora ƙafarta akan ƙafar shi, shi kuma ya sakalo hannun shi a nononta. Wai da haka ake taɗin kamar katantanwa. Wannan kusantar zina ne. Bayan kwana biyu sai a ce ta yi ciki, ko kuma a'a shi ya gama hure mata kunne, yana gama hure mata kunne sai ya goce. Ana aurar da ita ga wani mai mutunci, bayan kwana biyu sai a ce ciki ya bayyana. Ko kuma sai a zo ana tambayan malamai, to yanzu ina hukuncin mutum ya auri budurwa ya ganta da ciki? A to in bai daba ba sai a li'ani ba. Hukunci kenan kawai. Za ku je ku bashi dan kwararo ne? Ya zo yana ce mishi ya tafi makaranta, ya ce ba zai je ba tunda ba uban shi ba ne. Allah ya kiyaye. To Allah maɗaukakin sarki ya ce dai alfasha ta sarari da taɓo ya karku kusance ta. Kun ga malaman jami'o'i suna da aiki a nan. Malamai da ke manya-manyan makarantu secondary da universities, polytechnics, FCEs, ATCs da sauransu, wallahi duk suna da aiki. Domin za ka ga kana lecturer, yarinya ta je ta sa wani mini jeans ko mini skirt, wani yadin da za ta sawo shara-shara kuma bai kai rabin yadi ba. Ita kanta in za ta zauna ta tsargi kanta, tana zama ne da dabara saboda kar ya yage. Amma kuma kana lecturer sai ka batta, kuma lecturer yana da cikakken iko. Sardauna da ya buɗe jami'ar Ahmadu Bello cewa ye mun buɗe jami'an nan ba don ta saba addini da al'adar mutanen Zaria ba. Amma ka shiga ABU main campus ka gani, ka shiga Kongo ka gani, sai ka ga yarinya ta taho tsirara, ta lalata tarbiyya, ta lalatar da tarbiyya. Sa'an nan kuma Turawa sun sha alwashi fiye da shekara 17, muna da research akan sharrin da suka tunkuɗo cikin jami'o'in ƙasar nan, cewa kowace jami'a a aiko da lecturer ƙwaya ɗaya daga ƙasar America. Wannan lecturer ɗin ta zo, za ta zo ne ga ta nan kyakkyawar yarinya ce, amma malama ce. Ta rinka shiga shiga wadda za ta yi fata-fata da al'aurar jikinta, wadda za a iya ganin komai nata.
To ta samu wani saurayi mai hazaƙa sai ta shaƙu da shi. In assignment ne ta bayar, to ta sa diya tattara mata assignment ɗin ya kawo mata gida da la'asar. Da la'asar ta huta, ta yi bacci, ta shakata, ta yi girki, ta ci abinci, ta ƙoshi, sai ta yi ado fes. Yana zuwa wai sai ta nuna mishi ita baturiya ce. Bature bai maka maraba kawai maraba maraba, sai ta rugo da gudu sai ta zo ta rungume shi duk da ɗalibinta ne. Ya ga zindime miyar baturiya irin wannan, ni kuma tukari baƙin fata ta rungume ni. Ai sai ga kai anya hanya fa ta gyaru. Te mishi abinci, te mishi duk abin da take so, sai ta yi ƙoƙarin ya zina da ita. To aikin dama da aka turo ta kenan, ita ta yi ƙoƙari ta lalata tarbiyyar wannan yaron mai ƙoƙari. Shi kuma shi zai biya lalata sauran 'yan matan. Ya ta koya musu zina yadda ya ga baturiyar nan ta yi da shi, to yana son ya rinka samun yara su nemi shi haka. In ya lalata su, su kuma za su bi su lalata samari. Daga haka wannan plan ɗin duk aka bi gashi nan an lalace a jami'o'i. To waɗannan lalatattun kuma su ne za su fito nan gaba, wane shi zai zama ranka ya daɗe kaza, wane shi ne yallaɓai kaza, sai ya zama babban mutum amma baya jin kunyar zina. Yanzu don Allah ba abun kunya ba ne jama'a, ya zan giya da mata ta zama mana tarko da ake kama mu. In ana neman kwangila ko ana neman admission ko ana neman wani abu a wurin wani babba daga cikin manyan ƙasarmu, sai a turo mishi tsaleliyar yarinya. Girma ya zube. Sardauna da kake jin Sardauna, kana jin wannan naɗin ne ya bashi wannan darajar? Halin girma ne. Naɗi bai sa a ga girmanka ko carbinka, sai ka kiyaye halin girma sannan za a ganka da girma. To Allah Maɗaukakin sarki da ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batana wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq. Allah ya ce ya haramta kisan kai sai dai in wannan kan ya halatta a kashe shi. Ba kyau a yi kisan rai jama'a. Haka siddan ka ce aje a kashe wani. Haka siddan ka ce jinin wani ya halatta aje a kashe shi. Haka siddan ka tada fitina, ai kashe-kashe, ai kone-kone. Allah ya hana wannan, wannan ba musulunci ba ne. Ran da duk ya cancanta a kashe shi to Ƙur'ani da hadisi ake ja, a ce Ƙur'ani ne ya kashe wani, hadisi ne ya kashe wani. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jinin mutum musulmi bai halatta ba sai da ɗayan dalili uku. Ko dai mutumin da ya rabu da musulmi, ko kuma mutumin da yake ya taɓa aure ya je ya yi zina, ko kuma mutumin da ya kisan kai shi ma sai aka kashe shi. Amma yanzu haka siddan sai ka ji wani kawai ya yi kukan kura ya ce jinin wane ya halatta a je a kashe shi. Wallahi rashin aiki da shari'ar musulunci ne. In ba haka ban ka kashe wani sai a kama ka a kashe ka, babu matsala. In ka san za a kashe wani, ai za ka kashe wani a kashe ka, ba za ka kashe shi ba. Amma an ka kashe shi kawai sai ka ce takarda ce za a cika a police station ta ₦5, kai kuma a kulle ka zuwa la'asar an yi belinka. Kuma gaskiya ya faɗa, ya san iyakarta kenan. Amma tafi ƙasar Saudi Arabia ka gani, ka je round about na Jidda, ka je nan ka ga inda ake haddi, za ga an zo da mutum sai a buɗe Ƙur'ani a karanta amshi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce annafsu bin nafsi, kai kuma ka yi furuci ka kashe wani, eh, sai a ce to Allah ya kiyaye, to malami ya gama aikin shi fa. Sai kuma ka ga wani ƙato ya taho malam an rufe idonka ta baya, ya zo sai dai ka ji kanka a ƙasa kawai, sai dai ka ji an yi kabbara, a tattara ka a je a yi maka sallah. Wani yaro baƙin fata ne ya je kashe wata baƙar fata 'yar Sudan dattijuwa, ya je ya same ta a ɗaki, tsohuwa ta yi irin ajiyarsa ta tsofaffi tana ta tusawa. Ya je nemi ya ƙwace, malam tsohuwa ta nuna ina da sauranta. Da ya ji kawai sai lima dattijuwan nan wuƙa a wuya yadda ka san gwanda, ya kashe ta. Su ba munafunci a harkar su, kana yin laifi yanzu wallahi kowa ya gatan ka sai an kamo ka. Zamanin Annabi ba haka wasu suka yi ba, suka zo suka ce Annabi sun musulunta, Annabi ya ba su masauki, kwana biyu zazzaɓi ya kama su, Annabi ya ce aje a kai su su sha nono da fitsarin raƙumi za su watsake. Da suka je suka sha suka warke fes, sai suka yi godiyan mayu, uridu hayatahu wa yuridu mauti fa atruku ma uridu lima yuridu. Suka je suka kama mai kiwon raƙuman suka kashe, suka kama idanuwan mai kiwon raƙuman suka caccokala kibiya a ciki.
Suka kora raƙuma suka yi gaba da su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce aje a kamo su. Annabi yana baiwa 'yan sandan shi albashi a kan lokaci, ba cin hanci, ba magun magun. Nan da nan kafin la'asar an je an kamo su. Amma billahi lazi yanzu sai mutum ya kisan kai sai a shekara 10 ba a san da yake ba. An san da yake, ya ba da kuɗi. Nan da nan aka kamo su, ana kamo su me aka yi musu? Karanta musu Qur'ani aka yi, inna ma jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim min khilafin aw yunfaw min al-ardi. Waɗanda ke 'yan ta'adda ne a bayan ƙasa, ba abin da ya cancanta gare su sai a kama su a karkashe, ko a datse hannayensu da kafafuwansu, ko a kore su su bar garin a huta. Aka kama su, bayan an gama karanta musu aka datse wannan, a datsa kafa hagu a hada da hannun dama. Yadda suka cokala wa mai kiwon nan kibiyoyi a ida aka cokala musu, Abu Huraira ya ce aka watsar da su harra. Harra wasu duwatsu ne a Madina, suna nan zaka shiga garin Madina zaka gansu kamar ƙasa ce ta burtso su. In ana sanyi su ɗau sanyi, in ana zafi su ɗau zafi, aka jefar da su akai. Abu Huraira ya ce ɗaya daga cikinsu saboda azaba kuka yake, ku taimake ni, ku bani ruwa in sha, ku bani ruwa in sha. Dan an datsa hannu, an datsa kafa, an cokala maka kibiya a idanuwanka. Saboda kishi sai rinka cafka ƙasa a bakin shi yana ci. Haka aka yi musu sakamakon mugun aikinsu. Haka wannan abin ya faru a Makka, aka je aka kamo yaron nan da ya kashe tsohuwan nan. Da aka zo aka karanta mishi Alkur'ani, nan take yar wannan dattijuwa aka ce za ki yafe a biya ki diya, ta ce a'a, yadda uwata ta tafi lahira shi ma ya tafi. To ba son zuciya nan ne sai a ce to ke da Allah baki da imani. A'a, doka Allah ce. Allah ne ya ce wanda ya kar wani da gangan a kashe shi. In yan uwa sun ga dama sun yafe shi kenan, in ba su yafe ba fa ba wanda ya isa, ba gwamnatin tarayya ba ko gwamnatin sama ce bata isa ba. Aka kama yaron nan ana kashe shi, wannan ya ta guda ta ruga da gudu ta shiga mota kawai ta tafi. Ya kashe uwarta an kashe shi. Shi yasa sai ake zaune lafiya. Yanzu a garin nan da aka kama mana wasu 'yan ta'adda aka kashe, dan Allah ba mu zauna lafiya ba? To haka al'amarin nan yake jama'a. Allah madaukakin sarki ce wala taqtulun nafsal lati harrama Allahu illa bil haqq. Duk wanda bai cancanta a kashe shi ba ka a kashe shi. Sannan sai ya ce zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Jama'a wasiya ce Allah yake muku la'allakum ta'qiluna, dan ku zama masu hankali. Wasiya ce, jan kunnen ku Allah yake karantar da ku yake dan ku zama masu hankali. Sai ya ce wala taqrabu malal yatimi illa billati iya ahsan. Dukiyar maraya ka ku kusance ta sai da kyakkyawan manufa, hatta ya bulugha ashuddahu. Maraya ka kiyaye mai dukiyar shi har ya balaga. In ya balaga ya hankali sai ka ɗibo ka bashi, ka tattaro shaidu. Jama'an musulmi kun san nan wane ya rasu ranar kaza ga watan kaza, ya bar miliyan kaza, shine gadon wane, to shine wannan miliyan kaza ga su. Don haka jama'a kun shaida, eh, sai an tabbatar da hankalin shi, an tabbatar da natsuwar shi. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai kuma yake cewa wa auful kaila wal mizana bil qist. Ma'auni da magwaji a cika shi cikin adalci. Kai yadi kake siyarwa, ka sa rula mai inci 35 kana rage wa mutane inci ɗaya, inci ɗaya ɗan nan sai ka biya ko a kiyama. Jama'a mun gane? Ko kuma ma'auni in ka je zaka auno ka ciko, in zaka auna wa jama'a ka rage. Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin azim. Masu cin dukiyar maraya wajen tauye mudu ba ko zaton tashin kiyama ba sai ne? Ai ko zato kake bai kamata kai, balle kai musulmi kana da yaƙini. Allah madaukakin sarki ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba za mu ɗora wa rai ba sai abin da zai iya. Kai ma'auni kai gwargwadon ikonka, kai magwaji kai gwargwadon ikonka, in kuskure ya faru Allah ya yafe maka. Wa idza qultum fa'dilu, Allah ya ce ya jama'a in za ku yi magana ku yi adalci. Kar saboda kana kin wane kai mishi sharri ko ka faɗi ƙarya a kan shi, in za ka yi magana ka yi adalci. Sai yake cewa walau kana za qurba, magana adalcin nan ko da danginka ne na kusa. Danginka ne na kusa sai laifi, in aka zo bayyanawa ka ce wane ne ya laifi, kar ka ji kunya. Jama'ar musulmi mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa bi ahdillahi aufu, ku cika alkawarin Allah. Wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, haka Allah ya ce a wani wurin, ku cika alkawarin Allah in kun ɗauka. A nan Allah ya ce ku rinka cika alkawarin Allah, zalikum wasakum bihi la'allakum tadhakkaruna. Wannan ita ce wasiyar da Allah yake muku dan ku zan kuna da tunani.
Kun ga a can farko sai aka ce dan ku yi hankali, dan in kuka yi hankali sai ku fara tunani. Sai Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ya jama'a, wannan ita ce hanya ta miƙaƙƙiya, ku bi ta. Wala tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Kar ku bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyoyin Allah. Duk wata hanya wadda ba musulunci ba, jama'a, sunanta kafirci. Duk hanyar da ba musulunci ba to kafirci ce. To sai annabi ya ja dogon zane haka, kamar yadda Ibn Hibban ya ruwaito hadisin daga Ibn Mas'udin, sahihin hadisi. A gefe sai ya ja ƙananan zane, sai ya ce wannan hanya ita ce hanyar musulunci, waɗannan kuma ƙananan hanyoyi ne, akan kowace hanya akwai wani shaidani ya tsaya yana kiran mutane. Shi yasa ƙungiya kaza ce zaka shiga, ɗariƙa kaza ce zaka shiga, hanya kaza ce zaka shiga, ka tsaya ka duba musulunci ne ke ciki ko wata manufa ce. In musulunci ne shikenan, duk sunan da aka kira ta ba sunan ne matsala ba, me ake a cikinta. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Allah ya kiyaye. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ai in kuka bi wasu hanyoyi sai su raba ku da hanyoyin Allah. Yanzu duk me ya kawo rikici da hayaniya a duniya? Bin wasu hanyoyi daban da na musulunci. Sai ga ba wanda ke alfahari da musulunci a yau, sai dai shine ɗan kaza, shine ɗan kaza, shine ɗan kaza. Amma har annabawa kowa alfahari yake da musulunci. Dubi Abul anbiya Annabi Ibrahim, da ya zo ginin Ka'aba, Allah ya ce wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi Ibrahim yake addu'a ya ce Allah ka karɓa mana, kai mai ji ne mai ilimi. Wa tuba alaina innaka antat tawwabur rahim. Allah mun tuba ka yafe mu, kai mai karɓan tuba ne, kai mai rahama ne. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tuba alaina. Allah muna roƙonka arziki, ka sanya mu Ibrahim da Ismail, mu biyun nan Allah ka sa mu musulmi ne. Dan Allah ku duba Annabi Ibrahim fa, amma roƙon Allah yake, Allah ka sa mu musulmi ne, Allah ka sa cikin zurriyarmu, ‘ya'yanmu da jikokinmu, Allah ka taimake mu a samu musulmi. Kana addu'ar Allah ya sa ka mutu a musulunci, Allah ya sa ‘ya'yanka su rayu a musulunci. To annabin Allah Annabi Yaqub da ya zo mutuwa sai tattaro ‘ya'yan shi. Allah ya ce am kuntum shuhada a idh hadara Yaqub al-mautu idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Annabi Yakubu da ya zo rasuwa sai tattaro 'ya'yan nan nashi su 11, su Yusuf, su Bunyamin, su wane da wane, ya ce to 'ya'yana, ni babanku ne annabi, gashi zan kwanta in mutu, yanzu in na mutu wani addinin za ku yi? Suka ce addinin nan da babanka Ibrahim, kakanka Ibrahim yayi da sauran ainihin iyayenka su Isma'ila da Ishaqa shine za mu yi. Wani addini? Sai suka ce addinin musulunci, kuma mu za mu zauna a musulmi. Sai ya ji daɗi ya kwanta yana musulmi, ya kwanta ya kwanta ya mutu, ya bar 'ya'yan shi za su mutu akan addinin musulunci kamar yadda zai mutu. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da ainihin ya gama sarauta da mulki, sai fara addu'a, rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Yace ya Allah, ka bani ilimi, kai mun baiwa da fassarar mafarki. Allah kai ka halicci sama, kai ka halicci ƙasa. Allah bani da wani a duniya da lahira sai kai. Allah kai ne nawa. Arzikin da nake roƙo kai min shine ka ɗauki raina ina musulmi, ranar alƙiyama ka tashe ni cikin bayin Allah na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tattabi usubula, kar ku bi wasu hanyoyi waɗanda ba musulunci ba, fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su raba ku da hanyar Allah, ita ce musulunci. Zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Wannan ita ce wasiyar da Allah yake muku don ku zama masu tsoron shi. To jama'a, waɗannan ayoyi guda uku sun ɗauko wasu dokoki na musulunci, waɗanda waɗannan dokoki na musulunci ko da Allah bai saukar mana da komai ba sai su, wallahi sun isa mu bautawa Allah mu same shi cikin tsarki, mu bar shirka, mu kyautata wa iyaye, mu kyautata wa dangi na kusa, marayu a mutunta su, kar a kusanci alfasha ta sarari da ta ɓoye, kar a yi kisan kai, banda ta'addanci, dukiyar maraya ka a ci, 'yan kasuwa su cika mudu, Sa'an nan kuma duk maganar da za ku faɗi, ku faɗi maganar da kuka san gaskiya ce. Yau sai ga mutum yana magana yana gama, inda za ka ce tsakaninka da Allah gaskiya ka faɗa, sai ce wallahi raina ne ya ɓaci, wai haushi aka bashi don haka ya ƙarya. A cikin hadisi aka tambayi Annabi, zai yi mumini ya zama matsoraci? Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Zai yi mumini ya zama ainihin marowaci? Annabi ya ce zai yi. Zai yi mumini ya zama maƙaryaci? Annabi ya ce a'a. Bai yiwuwa kana mumini kana ƙarya, mumini baya ƙarya. Allah ya taimake mu. To jama'ar musulmi, waɗannan ayoyi sun taho ƙarshe, sai aya ta ƙarshe wadda na yi mana bayanin ta, inda Allah ya ce wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta cewa kar a bauta kowa sai shi, iyaye kuma a kyautata musu. To sai Allah ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. To yanzu ga wata doka wadda ba mu ji ta ba a baya game da kyautata iyaye. Allah ya ce ta iya yiwuwa Allah ya sa ka girma, ka balaga, ka zama mai gidan kanka. Allah ya sa iyayenka biyun gaba ɗaya duk suna da rai ko kuma ɗaya daga cikinsu. To ana nuna maka a wannan lokacin an san kana cin gashin kanka, iyayenka kuma ƙarfinsu ya ƙare ko? Sai Allah Maɗaukakin sarki yake kwaɓarka akan cewa ga doka, fala taqul lahuma uffin, kar ka taɓa cewa iyayenka kash. Naka zo aka ce baba na kira, sai ka ce to. Ka je ka da, sai aka ce inna na kira, sai ka ce to. Ka koma sai a ce baba ya ce ka da, sai ka ce to. Kaka ce kash, kana cewa kash ka zama ɗan banza. Ko fa ka je. Allah ya ce fala taqul lahuma uffin, kar ka sake ka ce wa iyayenka kash, wala tanharhuma, balle ka daka wa iyayenka tsawa. Yanzu 'ya'ya nawa ne yau suke wa iyayen tsawa? Ci da Allah baba ni ka matsa mini, da Allah mama ni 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 ka ji matsiyaci. Saboda Allah iyaye, wallahi duk sallar ka sai ta rugurguje. In sallah ta ruguje ko azumi dama tuni ya tashi aiki, ya zama gandai. Allah ya ce wa qul lahumu qawlan karima, duk magana da za ka gaya wa iyayenka, ka gaya wa iyayenka magana girma da arziki. Ku duba annabin Allah, Annabi Ibrahim. Allah Maɗaukakin sarki ya sa baban shi kafiri ne, amma bai taɓa gaya mai baƙan magana ba. Jama'a mun gane wannan da kyau? Bai taɓa gaya baban shi baƙan magana ba, uban kuma baƙa yake gaya mishi, amma shi in ya tashi sai ce salamun alaika sastaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Sai ce ba komai baba, aminci ya tabbata gare ka, zan je in roƙi Allah ya gafarta maka. Allah yana saurara mana, Allah yana jin magana ta, Allah ya yafe ka baba. Da abu ya tsanani me ya ce? Sai ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi. Tunda al'amari yayi kamari tsakanin ni da ku, bari in tashi in ba ku wuri. Sai ya tashi ya bar garin. Yana tashi ya bar garin, sai Allah ya ce wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. Sai muka yi mishi baiwa. Yana rabuwa da uban, tunda rabuwa ce ta gaskiya, sai Allah ya mai baiwa, sai ya bashi ɗa annabi. Tun kafin wannan ɗan ya girma sai aka ce wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Ishaqa ɗin nan gashi bai girma ba ma, shi ba zai haifi ɗa, sunan ɗan Yakubu. Dukkansu 'ya'yan annabawa ne, da ɗan da jika. Saboda haka jama'a, mutunta iyaye ake. Jama'ar musulmi, wannan shine ƙasar na biyu daga cikin jeren giyar kasusuwan nan. Saboda yadda ainihin lokacin ƙasar na farko ya ƙure, za mu saurara a nan a yanzu, sai mu saka ƙasar na biyu, to sannan sai a dasa. Yanzu dai kun ji wannan shine musulunci. To mecece Shi'a? Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la